Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makwabtana kashi na 6. Fitowarsa ƙofar gidan ta yi daidai da zuwan mijin Suwaiba Malam Yahaya, shi ma ganin katon ɗan mukullin da aka karkame ƙofar gidan nasu da shi ya sa shi yin turis. Yana bin yaran shi da suke tsugunne tun ɗazu da aka taso su daga Islamiyya a gurin tun ɗazu. Da kallon mamaki yake kuma bin yaran da kallo tare da kai duban su ga Aminu. Yana muzure yake tambayar sa ina ita babar taku take. Aminu da rawar murya ya ce shi ma bai san ina take ba, yanzu ya dawo yake tambayar sauran ƙannan nasa da ya tarar. Kasancewar ana riga su tashi daga makarantar kafin yaran. Aminu ya kuma cewa cikin sanyin murya, ka yi haƙuri baba, watakila ko ta je duba iya ne. Naji ta ce za ta je ta duba jikinta. Ya faɗa cikin sanya kare mahaifiyar tasa. Da sauri Malam Yahaya ya ɗaga masa hannu domin dai ya fahimci shirin yaron. Don haka cikin fusata, kasancewarsa mutum mafaɗacin gaske ce, ka jire min su, bari na je gidan iyan, ya faɗa yana nuna sauran yaran. Iya kakar sa Aminu ce ta wajen uba. Sai da ya juyo da niyyar tafiya ne ya kula da Sunusi, wanda tun da ya fito daga gida yake faman yi masa barka da zuwa, amma sai ya fahimci ma san bai san abin da yake yi ba. Dan haka Sunusi ya nufi gidan na Anturuki da nufin yau kam sai ya nuna wa matar nan iyakanta. Yana zuwa kuma ya kama bugun ƙofar gidan da ƙarfin gaske. Suwaiba kuwa cikin hanzari ta dafe zaninta da yake shirin kwancewa. Dan tuni ta ji sanda ya fara kwancewa daga jikin nata, domin dai ba kaɗan ba abin da ta ji ɗan mayen ya faɗa ya kaɗa hantar cikin nata. Da sauri Suwaiba ta juya inda amarya da Anturuki suke tsaye, sai dai abin mamaki shine yadda ta hango hijabin amarya da ke biye da Anturuki a baya, wanda suka bi cikin cikowar jama'a suna shirin tserewa su barta. Ai kuwa cikin hanzari ita ma ta runtuma da gudu ta yi wajen nasu don su tsere tare. Hakan da ta yi kuma shi ya ankarar da mutanen da suke zagaye da Shafa'atu wacce jiri ya kada ita a ƙasa. Hakan ya sa mutanen da suka kula da su saka kururuwar gasu can za su gudu, da gudu kuwa aka rufa musu baya ana ihun a tare a tare. Ganin haka ya sa Shafa'atu da ke durƙushe yunƙurawa ita ma, sai dai bata kai ga miƙewar duka ba ta ji an buga mata wani abu a bayanta. Hakan ya sa ta kuma bajewa a ƙasa tana ihun azaba, wanda ya jibga mata goron ne ya ci gaba da faɗin, wallahi kina kuma yin motsi sai mun sa miki fetur mun ƙone ki, ya faɗa cikin muryarsa ta mashaya tare da ɗaga gorar a karo na biyu da nufin ya kuma maka mata gorar. Maganar da ya ji ana yi daga bayan shi ne ya sa shi sauke sandar ƙasa yana mai ɗaura fuska don ya san halin liman a yanzu ma zai iya kwafsa masa. Anturuki da ke tikar gudu tun ƙarfinta ne ba ta koyewaye zai baka mamaki, kai baka ce yadda take da ƙiba za ta iya gudu kamar haka ba. Amarya da ke rungume da jaririya ita ma gudun take yi na fitar hayyaci, tana kuma biye da Anturukin a ranta kuma tana mamakin duk girman jikin na Anturuki, hakan bai hana mata gudun tsiya ba. Suwaiba da ke ta kokowa da zani wanda ya hana ta gudun arziki bare ta kamo su amarya da suka kusa fita daga layin. Hakan yasa ita ma ta ƙara ƙarfin gudun nata don ta fahimci masu biyan da ita suna gab ne da su cin mata. Jiyo ihun da Shafa'atu ta ƙwalla ne yasa Suwaiba ta ƙara sayin jifa da zanin nata wanda ya kuma taɗe ta kamar za ta faɗi. Don kuwa daga fara gudun nata zuwa yanzu ta gyara sai ya kusa sau 10. Don haka ta kuma ɗage siket ɗin nata cikin kawo sa saman gwiwa don shi ma kar ya kawo mata matsala, ta ci gaba da falfala gudun neman tsira. A can gidan Shafa'atu kuwa Sunusi ne a riƙe da waya yana faman zagaye tsakar gidan nasa a nufinsa na kiran wayar tata. Jiyo ƙarar wayar a ɗaki ya sa shi yin wani tunani. To ko dai asibiti ta tafi haihuwa ne Shafa'atu, ya faɗa a bayyane. Jikinsa yana rawa ya danna lambar Gwaggo don ya ji me yake faruwa ne. Maryam ce ta fito daga ɗaki riƙe da waya ta nufi Gwaggo da ke ta kawar da kayayyaki a tsakar gida, ta miƙa mata wayar da cewa yaya Sunusi ne yake kira Gwaggo. Da sauri Gwaggo ta kara wayar a kunnenta tana mai fatan jin kyakkyawan labarin haihuwar 'yar tata. A ɓangaren Sunusi ma cikin ɗokin ya fara gaida Gwaggo, jin an ɗauki wayar sannan ya ɗan yi shiru yana jiran ya ji ta bakin Gwaggon. Idan ma cike da kunya irin ta surukai ta gama amsa gaisuwar tata, jin yayi shiru ne yasa Gwaggon ta cire kunya take tambayar sa cewa ina Shafa'atin, duka kuna nan dai lafiya ko? Da kaduwa sosai a muryar Sunusin ya ce mata daman ba nan ta zo ba ne Gwaggo, ana dawo tun ɗazu na tarar bata a gidan. Ya ƙarasa faɗa muryarsa na ɗan rawa. Da rawar murya ita ma Gwaggon ta tare sa da tambayar to ina ta je ne a daren nan kuwa? Kamin ya ce wani abu ta katse sa da cewar bar ma dai ga malam nan, ta faɗa tana miƙa wa malam wayar. Shi ma dai malam tambayar da ya yi masa kenan cikin jimamin ina Shafa'atin za ta da wannan daren, don kuwa akalla yanzu a ƙarfe 9 kaɗan ne babu. Cike da sanya kwantar da Sunusin hankali ya ce kana ji na ko? Bai bari ya amsa ba ya ci gaba da cewa ka tambayi makwabtan nata ne ko sun san inda ta je ta? Da damuwar da bata bar Sunusi ba ya amsa da cewa gaba ɗaya ba sa nan makwabtan nata. Dan tun kamun magariba ina nan malam, ya karasa faɗa kamar zai sa kuka. Da ƙwarin gwiwa malam ya ce da shi to ka kwantar da hankalinka, yanzu haka ko suna asibiti ne, bari ma dai ina zuwa, ya faɗa yana kashe wayar tasa tare da kai dubansa ga mai ɗakin nasa, wacce ya ƙarasa bin nata da kallon mamaki ganin tana ta kokowar saka hijabi.
Ganin kallon da yake mata ne yasa ta yi saurin cewa, "Malam, wannan abun fa bai kamata mu ɗauke sa da sanya ba fa. Wallahi dama tun la'asar nake ta jin faɗuwar gaba." Ta ƙarasa faɗa jikinta yana ɗan karwa. Cikin mamakin halayya irin ta mata yake binta da kallo baki sake, wai tun la'asar take jin faɗuwar gaba. Kai, wani aiki ma dai sai mata, ya ƙarasa faɗa a ransa tare da cewa, dama nufi na yanzu zan je na duba na ga abin da yake faruwa ai. Ganin mai ɗakin nasa tana faman girgiza masa kai yasa da kanshi ya ƙwalla wa Maryam kira, wacce ta yi shiru da biya wa ƙanin nata karatu tun ɗazu, da alama hankalinta yana wurin nasu. Abin da ta ji iyayen nata suke tattaunawar ita ma ya ɗan kaɗa ta, don haka da hanzarinta kuwa ta ƙaraso gurin. Malam ne ya ce, "Shiryo ku tafi," ya faɗa yana nuna mata goggo. Kuma a ɗakin su ta yi da sauri sai ga ta da hijabi tana kuma ƙoƙarin saka takalmi, ga dukkan alamu ita ma bata wani cikin hayyacinta. Haka suka ranka ya ita da goggo suka tafi, yayin da malam yake kuma jaddada musu da su kira sa idan har sun ƙarasa ɗin. Malam Yahaya da yake ta sauri yana kuma zuba mita a hanya ne yadda zai saba wa Suwaiba idan ya koma gida, domin kuwa ba kaɗan baran sai ya ɓaci da ya je gidan iya amma Suwaiban bata je ba. Tsaki ya ja da ƙarfi yana faɗin, za ta min bayanin inda ta je ne, bari ma dai na je gidan. Ya faɗa yana ci gaba da mitarsa a fili. A daidai sanda ya zo zai shawo kwanar layin nasu ne ya ji ƙarar gudu da kuma ihun a tare a tare, da azama ya matsa a gefe ɗaya don kar a mauje shi a banza. Ai kuwa dai a banzan, domin kuwa sai ji yayi sun gwabza garo a ƙoƙarinsa na kaucewa daga hanyar. Da sauri ya dafa kan nasa wanda ya ɗauki zugin zafi, yana kuma yunƙurin matsawar a karo na biyu ganin an kuma nufosa da wani gudun bala'in. A wannan karon kuma zugar maza ce riƙe da sanduna suna ihun, "Barayin yara ne, ku tare su." Jin hakan da yayi ne yasa shi ma ya kwasa da gudun sa na tsiya ya nufi gidan nasa a nufin sa na kar ya je su shigar masa gida, don kuwa ya hana su bata ringa rufe ƙofa don kar ya dawo ya zo ya ta faman bugu, ya zo ya ta faman gudu, ya ta faman bugu idan har tana bacci, don ya santa da shegen bacci. Ganin da suka sun kawo ƙofar gidan kamar sun tsira ne yasa kowace su ta nufi nata gidan a sukwane. Amarya da ta samu nasarar bankaɗe ƙofar gidan nata, wanda daman ita ba kullewa take yi ba saboda kubar da take kullewar ta jima da faɗuwa a yawan su na fita ce fa ne. Hakan yasa zurf ta shige ba tare da kowaiwaye ba, kanta tsaye ɗakin nata ta faɗa tare da ƙoƙarin sakin asabari, duk a nufinta na ta ɓoye wa masu bin nasu. Mun tare mijinta da ke kishingiɗe bacci ya fara ɗaukar sa tun bayan gama shan kunun tsamiya ne ya buɗe idanuwa yana binta duban mamaki na ganin yadda ta shigo a guje, sannan kuma ga ɗaki da tana ƙoƙarin rufewa a zafin nan. Ganin ta aje abu a cikin zani a saman gado ya sa shi saurin miƙewa don ya ga me yake faruwa haka. Da ɗan jariri yayi tozali yana matsuniyar wahala, da saurin gaske ya juyo ɓangaren da amarya take, ganin zanin gadon da aka rufe gadon karfen na motsi shi ya tabbatar masa da cewa amarya ƙarƙashin gadon ta shige. Ai kuwa ba shiri shi ma ya bi ta don su ɓuyan tare. Sunusi da ke faman zagayen tsakar gidansa ne ya kuma kallon Aminu a karo na biyu tare da cewa, "Aminu, kafin ka tafi Islamiyya baka ji ummanka tana zancen za ta kai Shafa'atu asibiti ba?" Ya faɗa yana faman bin Aminin da kallon jin me zai ce. Aminu da ya ɗebo lomar abinci ya sa wa ƙaramin ƙaninsa a baki ya ce, "Wallahi ban ji ta yi maganar asibiti ba." Sunusi ya kuma bin yaron da kallo wanda suke cin abincinsu hankalinsu kwance, wanda ya ɗauko musu abincin tun ɗazu. Cike da fargaba ya girgiza kansa tare da ɗago wayarsa da ke riƙe a hannunsa tun ɗazu yana kuma latsa lambar goggo. Anturuki da Suwaiba kuwa kokowar shiga gidan Shafa'atu suke yi. Kokowar shiga gidan Shafa'atu suke faman yi, don kuwa kowace sai da ta ce ƙofar nata gidan, amma abin tashin hankalin shine gidajen nasu garkama suke da katon kwado. Don kuwa Suwaiba mukullinta na a jikin zanin tata ta kulle sa. Kuma tayar da zanin nata a hanya, kasancewar kusan kullum idan ta fito yawon hirar tasu sai ta tashi komawa gida ta yi ta neman inda ta aje ta ta rasa. Hakan yasa ta yanke shawarar ta dinga kulle makullin a zanin nata ta yadda tana tashi dai ba sai ta yi ta bulayin neman sa ba. Don haka cikin wani sabon tashin hankalin ta yau da baya don ta samu inda za ta buya. Ganin gidan na Shafa'atu a buɗe yasa ta nufo gidan gadan gadan. Antiruki da ta yi tiri-tiri ta rasa madafa ne yasa ta yanke shawarar shiga gidan na Sunusi. Duba da gayyar mazan da ta gayo sun yi kan nata. Ita kam ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa shiga gidan amarya ba da niyyar ta ɓuya. Gidan da ƙofarsa da ita da babu duk ɗaya, saboda yadda gaba ɗaya kusan rabin ƙofar a karye yake. Don haka duka ɗaya za ka yi wa ƙofar ta faɗi ƙasa warwar ta ƙarasa karyewa. Saboda haka kanta tsaye ta nufi gidan na Shafa'atu a kuma daidai sanda Suwaiba ta nufo gidan ita ma a fusace. Hakan kuma yayi daidai da ƙarasowar wasu daga cikin zugar mazan da suka biyo bayan nasu. Cikin sa'a kuwa wani mai zafin naman ya kawo su Anturuki duka da muciyar da yake riƙe da ita. Da saurin tsiya Suwaiba ta turo ƙofar. Ai kuwa ba zata ta ji saukar muciya a goshin nata. Ba tare da ta bi ta kan goshin nata da yake mata zugi ba, ta daka tsalle ta zura sakatar sama, sannan kuma ta juyo dafa da goshin nata. Tana kuma sauke ajiyar zuciya ta fara raba idanuwan nata a zauren. Ganin babu Anturuki babu alamar ta, hakan ya tabbatar mata da cewa cikin gidan ta shige kenan.
Sunusi na riƙe da waya a hannu yana faman maimaita kiran lambar Gwaggo, wanda gaba ɗaya wayar kuma yanzu ta ki shiga. Kira yake yi yana kuma maimaitawa don ya tabbatar da cewa sharrin network ne. Duba da ba a wani jima ba sosai suka gama waya da gwaggon ai. Jiyo hayaniya gami da kururuwar mutane ne yasa ya kai dubansa ga yaran Suwaiba da ke yashi akan siminti, wasu har sun fara bacci. Haske su yayi da fitilar wayarsa don ya tabbatar da lafiyarsu. Aminu ne kawai yake kwance a gefe, yake ɗan rufe idanuwansa yana buɗewa, da alama shi ma baccin ne yake son ya ci ƙarfinsa. Don haka ba tare da ya ce da shi komai bai yi hanyar zaure yana kuma haskawa da wayar tasa, don gaba ɗaya tashin hankalin da yake ciki ma ya hana sai ya samu nutsuwar kunna ɗan injin da yake kunna musu bare su ga haske shi da yaran Malam Yahayan da ya ce su shigo su jira baban nasu kafin ya dawo. Yin hanyar zauren ke da wuya ya ji an shigo gidan nasa da uban gudu, kan ya haka ya haka ya ji an haɗa su da bango, wayar da yake haskawa da ita ta yi tsalle gefe ɗaya. Da mamaki ya yunkura ya miƙe da ƙarfin hali ya fara magana da cewa, "Waye a nan ne wai?" Jin ana kokarin saka masa sakatar gida. Ganin kamar ba a san yana maganar ba ma saboda hayaniya da kuma dukan ƙofar da ya ji ana faman yi, ya sa yi sauri ya dawo tsakar gidan nasa saboda jiyo kukan yaran Malam Yahaya da ya cika gidan. Cikin rasa abin da zai yi ya daka wa yaran tsawa da cewa, "Ku yi mana shiru mana. So nake yi na je na ga me yake faruwa ai, haba dan Allah." Ya karasa faɗa tare da cewa Aminu ya sa su yi shiru, sannan ya miƙe da niyyar komawa ya ga me yake faruwa. A daidai lokacin ne kuma NEPA suka kawo wuta. Da sauri ya kalli ɗakin da ya ga an shige da ɗazu, da ya ga ɗakin ya kalli ɗakin da ya ga an shige da mugun gudu ɗazu. Ganin shi ma ɗakin an danno ƙofar ne yasa ya ce da Aminu su shiga ɗayan ɗakin, sannan ya miƙe kuma nufar ƙofar zauren a karo na biyu. Anturuki da ta daka tsalle ta tsallake yaran Suwaiba da suke faman baccin sa hankali kwance, bata ja burki a ko ina ba sai ɗakin baccin Sunusi, inda tana shiga nan ma ta danno ƙofar gami da saka sakata. Mai saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Oh.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.